Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Malama Ladi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cike da rashin mutunci irin nasa ya dube ta ya ce, "To da kai nawa kika gani da shi ne iye Inno?" Ai kuwa kamar ya kunno Inno sai ta soma surfa masa bala'i. Bokitin hannunsa ya jefar ya wuce ɗaki abinsa yana fito cike da shaƙiyanci da son ƙara harzuƙo ta. Hakan kuwa sosai ya yi tasiri domin Inno ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, sai da ta yi mai isarta kafin ta kalli Ladi tana ba ta haƙuri tare da faɗin, "Don Allah ‘yar nan ki yi haƙuri, haka halin Abdallah yake, sai in rasa su wane ne a kansa wani lokacin, ifiritai ne ko kuwa shaiɗanu? Ni dai ban iya tantancewa, don Allah kar ki damu kin ji, haka za ki saba da halinsa." Murmushi Ladi ta yi ta ce, "Ba komai ma, ya wuce." Nan kuwa a zuciyarta cike fa da tsananin tsoron gaye take. Yau ta sake tabbatarwa ba shi da mutunci ko da da ƙwayar zarra a idonsa. Dama daga ganinsa ba zai yi kirki ba a yadda take kallonsa. Musamman yanayin ƙirar jikinsa tamkar na Samudawan farko. Ga shi da tsawo sosai, daga ganinsa ka ga asalin Bafulatani. Yadda yake da tsawo da ƙibar jiki sai hakan ya yi masa kyau ainun. Duk wanda ya kalle sa ya ga jarumin namiji wanda ba ya ɗaukar raini a ko'ina. Ga ko da yaushe fuskarsa a ɗaure take, ga shi kuma gaye yana da wani ɗabi'a a rayuwarsa. Kullum idan za ka gansa to da singlet da gajeren wando yake yawo, bai da kayan da yake sawa sai irinsu. Idan kuwa har ya saka kaya complete to zai yi nisan zango ne. Hakan ya sa duk idan mutane suka kalle sa suke tsananin jin tsoronsa saboda ganin zubin jikinsa. Ga rashin mutuncin da yake fama da shi. Babu ruwansa ya kama mutum a duk sanda ya masa wani abin ya ci ubansa. Bai da tsoro ko kaɗan, duk abin da bai masa ba sai ya faɗe sa. Har suka gama ƙullin sannan Ladi ta yi wa Inno sai da safe ta shige ɗaki ta ƙulle ƙofarta domin har yanzu da tsoron gaye a ranta. Abincinta da take kula ta ɗauko ta ci sannan ta haye saman katifarta. Ma da Baba ta kira suka gaisa kafin ta kira Kera ita ma suka yi waya. Har ta ajiye wayar sai ga kiran Joshua ya shigo. Shi ne saurayinta da take kulawa, ɗan ƙanwar babanta da ke zaune a Lagos yana neman kuɗi. Waya suka yi sosai kafin ta kwanta, cikin ƙanƙanin lokaci barci ya sure ta. Washegari da safe kamar yadda ta tashi jiya haka ma yau ta tashi, sai da ta yi wanka kafin ta zauna ba tare da ta shirya ba. Ta haɗa ma kanta breakfast na ruwan tea ta shanye sannan ta miƙe ta soma shiri. Tsaf ta shirya cikin riga da siket, rigar orange colour ne mai guntun hannu, sai gaban rigar da rubutun "Cool baby". An rubuta da jan zare mai duhu, shi ma haka siket ɗin kalar ja ne mai duhu. Ya matse ta sosai kasancewarta mai cikakken halitta, bai kai mata har ƙasa ba, kuma akwai tsagi ta baya. Socks ta saka white mai ɗan tsawo da ya kawo mata kusan gwiwa, sai ta saka black cover shoe roba. Jakarta kawai ta ɗauka ta fito tana duba agogon wayarta. Rufe ƙofar ta yi kafin ta ƙarasa ɗakin Inno ta yi mata sallama ta fice. Duk da tana tunanin za ta iya yin late but hakan bai saka ta ɗaga ƙafafu ba. Yanda take mara hayaniya komai nata cikin sanyi take yin sa. Cikin natsuwa take tafiyarta sai dai jefi-jefi tana waige-waige ko za ta samu mashin ta hau. Sai dai har ta ƙarasa ba ta samu ba. Direct staff room ɗinsu ta wuce, yau dukkansu sun riga ta zuwa. Cikin mutunci suka gaisa da juna ta samu wuri ta zauna. Kasancewar yau ba su da assembly domin dama a sati sau biyu suke yi, Monday and Friday. Tashi Alina ta yi tana harhaɗa abubuwan da za ta buƙata, ta kalli Ladi ta ce, "Ke ma ɗin ba ki da ajin safe ne irin su?" Ɗago kai Ladi ta yi tana kallon ta, ta yi murmushi tana ba ta amsa da i. Don ita yau ba ta da aji sai zuwa 9 za ta shiga JS1. Zuwa a kaɗa break, after break ɗin kuma shi ne take da SS2 ajinta. Alina ficewa ta yi ta bar su nan, sauran mazan sai fira suke yi. Yayin da Ladi kuma ta duƙufa aikinta duk da kuwa tana sauraron su. Sai dai kasancewarta ba mai surutu ba, ba ta iya saka musu baki, wani lokacin suna sako ta sai dai ta yi musu murmushi ko ta amsa a taƙaice. Har time ɗin shigarta aji ya yi ta miƙe ta fice. A haka ranar ta yi wunin makaranta cike da nishaɗi sosai, komai yake tafiyar mata yanda ba ta yi zato ba. Duk da tana kewar iyayenta amma kuma sabuwar rayuwar nata yana mata daɗi ainun. Kullum za ta shirya ta zo school, ana tashi kuma ta koma gida, da zarar kuma ta koma take ƙulewa ɗaki abinta sai idan ta fito yin wani abun.
Sai kuma idan ta jiyo Inno a wajen tana zaman ƙullin kayan sana'arta, to a nan ne za ta fito ta zauna zaman taya ta. Duk da Inno tana hana ta, but ba ta taɓa bari. Ba ta taɓa bari ba, da sannu da sannu sai suka soma sabawa sosai, har shaƙuwa ta soma shiga tsakaninsu. Duk da kuwa idan sun zauna ɗin, Ladi ba ta wani magana, sai ita Inno ɗin ce za ta yi ta ba ta labarai da rayuwar ƙauyen nasu da sauran abubuwa. Har labarin jikanta Gaye wani zubin tana ba ta. Dama Inno akwai surutu. Ita dai Ladi sai dai ta bi ta da murmushi, wani lokacin kuma ta dara idan abin ya ba ta dariya.
Kuma tun ranar da Gaye ya zage ta ba su sake haɗuwa ba, sai dai ta jiyo muryarsa wani zubin idan tana ɗaki. Ta kula shi ba mai yawan zaman gida ba ne, wani lokacin ma har mantawa take da shi idan har ba ta jiyo muryar nasa ba ne. Kera ma ta zo mata sau ɗaya, ranar Ladi ta yi murna sosai da ganinta. Wuni ce ta yi mata sannan ta tafi. Yau ranar ta kasance Sunday ce, don haka Ladi ta yi shirinta don zuwa church. Yau dai riga da wando ta saka ƙanana, rigar mai gajeren hannu ne. T-shirt kalar ruwan ƙwai, sai da ta saka wando jeans mai ruwan zuma light. Kayan sun kama ta daidai jikinta kasancewarta mai ƙaruwar jiki. Mai ƙaruwan jiki, tunda ko kaɗan Ladi ba ta da rama a jikinta. Gashin attachment ɗin kanta sai da ta ƙara gyara shi. Ta mulka masa mai sai sheƙi yake yi, sannan ta ɗau purse ɗinta tare da zura flat shoe. Ta fito, lokacin wajen ƙarfe 9 ne na safe, kai tsaye ɗakin Inno ta nufa. Ta yi mata sallama kafin ta fito a gidan. A ƙasa ta taka har zuwa bakin hanya wajen makarantarsu, inda a nan ne aka fi samun acaɓa, duk da babu nisa daga nan zuwa cikin Kufena. But sai da ta tare mashin ta haye tunda ta gaji da tafiyar, ga shi time na wucewa. A bakin wani ƙaramin church aka sauke ta, zuwanta church ɗin sau biyu kenan. Alina abokiyar karatunta ita ta soma kawo ta a ranar farko, tunda a lokacin sai da Ladi ta je gidansu suka taho tare. Da gidan su Alina da church ɗin babu nisa. Tana sauka a mashin ɗin sai ga Alinan ma ta fito daga cikin cocin. Tare suka shiga ciki suka zauna a kujerun gaba-gaba inda Alina ta tare musu. Lokacin church ɗin ya cika maƙil don har an fara waƙe-waƙensu. Isowar fasto da su fada suke jira tunda sai 10 daidai shi ne time ɗin shiga. Ƙarfe 2 aka tashi suka biyo ayarin masu fitowa daga cikin church ɗin. Alina ta so Ladi ta bi ta gidansu ko da abinci ne ta ci, but Ladi ta ƙi. Dole ba don ta so ba ta bar ta suka rabu. Tun daga nan ta tari mashin ya kai ta har cikin rigar. Bai shige da ita ciki ba, ta ce ya sauke ta sai ta ƙarasa da ƙafa tunda bai wuce tafiyar mintuna 10 ba ne. Su Gaye da ke zaune gindin bishiyar da suka saba zama, idanunsa na kan Ladi tun saukarta daga mashin ɗin. Gaba ɗaya kallonta suke yi har Gaye bai ɗauke idanunsa a kanta ba. Lawan da ya ja numfashi kafin ya juya yana kallon sauran ya ce, Wai waccan yarinyar ba ita ce aka ce tana zaune a gidan su Gaye ba?" Lumshe manyan idanunsa Gaye ya yi kafin ya sake ware su kan Ladi da har ta iso wajensu tana shirin giftawa. Kamar an ce ta kalli wajensu, sai ko idanunta suka faɗa cikin nasa da suka cika da kwalli raɗau. A tare gabansu ya yi wani irin bugawa, ta yi saurin ɗauke kanta tana ci gaba da tafiyarta cike da fargaba. Duk da ta tsorata, but hakan bai saka ta ƙara saurin tafiyarta ba. Yadda take yi haka ta ci gaba da tafiya har ta ƙure wa ganinsu. Sai a lokacin Gaye ya ɗauke idanunsa a hanyar da ta bi yana lumshe su. Su kuwa abokansa da suke ta muhawara a kan Ladin babu wanda ya damu da kallon da Gaye yake mata, tunda su ma duk hankalinsu na kanta. Ko da suka kallo shi ma suka ga idanunsa a rufe, ba su damu ba suka ci gaba da hirarsu duk a kan Ladin. Sun san halinsa ba wai ya cika son magana ba ne sai in ta ɗauro. Hakan ba ya damun su ko kaɗan. Ladi na shiga ta nufi ɗakin Inno ta sanar mata dawowarta. Inno ta miƙo mata abinci cikin kwano. Amma Ladi ta ƙi amsa tana cewa, "A'a ma, yanzun zan girka indomi sai in ci." "O'o 'yar nan, kin dawo a gajiye kuma ki ce za ki girka abinci? Anshi ki je don Allah ki ci." Cikin girmamawa Ladi ta saka hannu ta amsa sannan ta yi mata godiya tana ficewa. Ɗakinta ta shiga, purse ɗin hannunta kaɗai ta ajiye ta zauna a bakin katifar. Kasancewarta ta dawo da yunwa sosai shi ya sa ta janyo spoon ta buɗe abincin ta soma ci. Dambu ne na manja da ya ji gyaɗa da albasa sai tashin ƙamshi yake yi. Da yake ita ɗin ma'abociyar son dambu ce, that's why ya yi mata daɗi sosai. Nan da nan ta cinye tana tanɗe baki. Lokacin ne Inno ta buɗe labulen ɗakin tana kallon Ladin ta ce, "To Ladi, Zan fita, don Allah ki kula da gidan, zan je cikin gari. Barkar jikar Gwaggoliya da ta haihu, don Allah ga wannan abincin, idan Abdallah ya shigo ki ba shi, don na san halinsa zai iya kewayowa ya nema. Zai iya kewayowa ya nema kuma ba na nan. Da sauri Ladi ta tashi ta isa gare ta ta amshi kular da take miƙo mata. A dawo lafiya ta yi mata kafin ta koma ta zauna tana ajiye kular a gefe. Wayarta ta ciro cikin jaka ta kwanta ta hau latse-latse a ciki. Daga baya tashi ta yi ta fita ta ɗibo ruwa ta ɗumama ruwan wanka. Sirkawa ta yi a bokiti ta cire kayanta ta ɗaura zani ta fita zuwa bayi. Shigarta da mintuna kamar 10 sai ga Gaye ya shigo gidan yana fito. Daga cikin bayin Ladi na jiyo fiton nasa, ita dai bata damu ba, wankanta ta ci gaba da yi har ta gama ta fito. A tunaninta ko baya gidan tunda ta ji shiru, sai dai tana fitowa suka haɗa idanu da shi. Yana zaune a bakin ƙofar ɗakinsa saman kujerar roba green. Da sauri ta ɗauke kanta, gabanta na faɗuwa saboda yadda manyan idanun nan nasa suka ƙara mishi kwarjini. Ga su sun sha tozali sun sake haske tubarkalla. Ko mace albarka. Ɗakinta ta nufa tana harhaɗe ƙafafu, duk ta rasa sukuninta. Shi kuwa tun fitowarta da ya aza idanunsa kanta bai ɗauke ba ko da da ƙwayar zarra, sai ma ƙara ware idanu yake yi yana binta da ido daga sama har ƙasanta. Yana kallon dirin da Allah ya mata, zuciyarsa na tsitstsinkewa tare da wani irin bugawa da take yi har ta shige bai ɗauke idanunsa daga ƙofar ɗakinta ba. Domin gani yake yi kamar za ta sake fitowa ya yi ta kallonta kamar yadda zuciyarsa take buƙata. Ladi na shiga ɗaki ta dafe ƙirjinta tana rintse ido. Cikin sanyin muryarta ta ce, "Jesus Christ, wannan mutumin zai kashe ni. Shin me ke damuna ne?" Sai kuma ta buɗe idanunta da sauri tana sauke su kan kular da Inno ta bata. Jan ƙafafunta ta yi zuwa wajen kayanta ta ciro wanda za ta saka, da sauri da sauri ta yi shirin nata saboda tana gudun ya fita bata ba shi abincinsa ba. T-shirt ɗin riga ne yellow da gajeren skirt sky blue ta saka, ko vaseline bata shafa ba. Ta saka slippers ta ɗau kular da sauri ta fito. Yana nan dai tamkar ɗazun idanunsa a kan ƙofar domin ya kasa ko ƙwaƙƙwaran motsi illa tunani da ya faɗa. Tana fitowa sai suka sake haɗa idanu, da sauri ta janye nata don ba za ta iya kallon rikitattun idanun nan nasa ba. A hankali ta taka har zuwa gabansa ta ajiye masa cikin ƙasa da murya kamar mai tsoron wani ya ji ta ce, "Ga shi Inji ma ta ce na baka." Kular ya bi da kallo kafin ya mayar da idanunsa kanta da har ta juya za ta koma. Ya daka mata tsawa. Ya daka mata tsawa da faɗin, "Ke, zo ki ɗauka, uban waye zai ci abincin da ya fito daga hannun arniya?" Tsayawa ta yi ta juyo tana kallon sa, ƙwalla ne suke ƙoƙarin cika mata idanu. Sai ta yi saurin ɗauke kai ta juya da sauri ta shige ɗaki. Gaye bai san me yasa ba ko kaɗan, ba ya yi hakan da wani manufa ba ne, ba ya son ta bar wajen ne, shi yasa yake son dawo da ita. Dan bai gaji da ƙarewa halittar jikinta kallo ba. Tsaki ya ja yana miƙewa, ya yi fatali da kular cike da wani irin takaicin da bai san na mene ne ba. Tare da jin haushin kansa, ya fice a gidan. Ladi duk tana jiyo sa daga ɗakinta amma ko tari ba ta yi ba, sai ma gyara kwanciyarta da ta yi, tana rufe idanuwanta. Ko kaɗan ba ta so ma zuciyarta ta kawo mata tunaninsa don baƙin cikin hakan take ji. Sai da ta tabbatar da ya yi nisa da fita sannan ta miƙe ta fito. Wajen kular ta nufa ta ɗauka, kasancewar a kulle yake sosai shi ya sa bai zube ba. Ɗaki ta koma ta ajiye ta sake kwanciyarta tana ɗaukar wayarta ta hau chat. A haka Inno ta dawo ta tarar da ita, sannu da zuwa ta yi mata. Inno ta amsa cikin fara'a tana tambayar ta ko Abdallah ya shigo bayan ta fita. Ladi ce mata ta yi ya shigo ta ba shi abincin amma bai ci ba. To ai ya kyauta, shi ya sani, ba ni in wuce da shi. Zai zo ya nema ne anjima don ba zan sake yin wani girkin ba. Ita dai Ladi ba ta ce komi ba, illa tashi da ta yi ta miƙa mata kular cikin girmamawa ta koma ta kwanta. A haka wunin ranar ta yi shi a kwance har dare. Ko girki ma ta kasa tashi ta yi bare ta fita su yi hira da Inno. Tea kawai ta sha a daren ta kwanta abinta. Washegari Monday ta yi shirin school da wuri tunda yau suna da assembly, ta fice a gidan, bata sha wahala ba yau ta sami mai mashin. Kusa da su ya kawo wani mutum. Don haka ta tare sa ta hau ya ƙarasa da ita school, tana sauka ta biya shi kuɗinsa ₦30 ta shige. Zuwanta da awa ɗaya aka yi assembly, kowanne ya wuce aji. Yau Monday tana da SS2 double period, don haka ta wuce can. Tana shiga suka tashi ta gaishe ta ta amsa musu cikin fara'a sannan ta ba su izinin zama.
Ita ma zama ta yi kan kujerarta ta fara duba takardunta. Kamar mintuna 10 kafin ta ɗago kai ta ce da su, "Ranar Friday na ba ku assignment ko?" "I, malama." "Okay. Bari mu gama karatu sai na amsa." Ta kalli blackboard ɗin sannan ta mayar da idanunta kansu. "Somebody clean the board." Ɗaya daga cikin ɗaliban da ke gaba ya miƙe da sauri ya ɗauki duster ya soma gogewa. Sai da ya gama ya je ya zauna tukun ita ma ta tashi ta nufi wajen allon bayan ta ɗauki chalk. Rubuta topic ɗin da za ta yi musu ta yi sannan ta juyo tana kallon su ta soma musu bayani akan topic ɗin. Ta jima tana musu explain kafin ta soma rubutu. Ta ba su izini. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.